الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان في الضلالة فليمدد، قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل من كان ها؟
في الضلالة.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. To, maganar karatun da muka yi jiya na قل من كان في الضلالة, wato Ubangiji yana istidraji wa ‘yan adam. Ubangiji kuma قل من كان في الضلالة, wato waɗanda suke cikin ɓata suna yin abubuwa marasa kyau misali, amma kuma duk abin da suke so Allah yana ne su. Shi da kansa ya san cewa abin da yake yin nan ba daidai ba ne, amma saboda duniya, saboda son duniya, sai ya kai baya tsayawa kan ibada, baya ko yana ɗaukar wasu abubuwansa da yake yi da ya ɗauka, wato ɓata ce sosai, shi ya sani ɓata yake. Kamar yanzu yau rayuwar da take ciki a duniya yanzu, duk an shagala, komai ka faɗa ka kai ai malam mutane sun yi nisa ba yanzu ba lamarin ba malam sai a hankali. Shi kuma me yana ganin Allah yana ta masa, ko kuma mutum to ai wannan ana jin cewa ka ai ga kawai da ba sa sallah da sauran wayar da ba sa ga su nan ɗan iska ɗin, wayar da ake kamar ɗan iska ɗin, su ne Allah yake buɗawa, su ne Allah komai nasu ga su nan cikin jin daɗi. Ga ji dai har ta kai mu suna can suna cewa can bayan da suke maganar cewa asalin lijiya cewa waye kai mu kan irin gidajensu da irin abubuwan da suke hawa. Ai malam gashi kuma za ta ibada gashi nan su wanda suke kin Allah, to kai a'a Allah ya ce yana musu istidraji ne. Ai wata aya tana cewa me yake cewa canja na da yake cewa na cikin suratul Zukhruf ɗin nan, aya tana cewa ba dan wata kada al'umma ta zo abu ɗaya ba, ai da su kafirai sai Allah ya musu gidajen da su wata ya musu gidajen su zai zama maƙiya Allah, maƙiya Allah abunsu sai ya zama na kowa, sai sun fi kowa. Allah ya za mu yi musu gidaje na zinare, komai na sha'awa.
ولولا أن يكون
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة وما عليها لبيوت أبو وسورة عليها يتكون زخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا. Allah ya ce ai ba dan kar mutane su zama ma a ɗauke musu hankali ko su ɗauki abu ɗaya, ya ce ai kafircin ma ashe ma ya fi daɗi. Ai Allah ya ce na ai da mu ne la ilaha illa wanda Allah man yakfur bir rahmani, ai wanda suka kafirce wa Allah, wanda suka ki Allah din, masu aikin banza da kake kallon gashi su suke aikin banza, amma malam su ne suke jin daɗi. Eh, sai Allah ta a ina ai da buyutu suffa ne fiddatin, Allah ya dawo musu gidaje na kawatarwa, komai na su da komai wata sha wanda da ka kalla malam. Amma duk maƙiyin Allah, Allah sai masa irin wayannan abubuwan hawansa, komai nasu daban mai tsada. Amma Allah ya ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Ai duk wannan abun da kake da suke yi ɗin nan duka duka rayuwa ce kawai ta dan kalil. Ka ci Allah ya ce ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa mata al mata'ul ghurur. A wani waje zai ce illa mata, ai ba ta ma kai gurur din ba. Ai da duniya ta kai girman fiffiken soro a wajen Allah daraja, da wanda yake Allah ba ko ruwa ba zai sha a duniya ba. Amma saboda Allah ya jarrabe mu, ya duba ya za ka yi.
Falyamdud lahum rahmanu madda. Allah ya ce a kan wannan abin da suke yi istidraji ne, sai za mu ƙara masa, amma muna jiran shi zai zo ya haɗu da mu. Wannan abin zai zo ya haɗu da azaban. Wannan ba komai ba ne, kamar maganar da muke faɗa kullum, wanda shi yake cewa da lahira ita ce gidan kara, duniya ita ce gidan gold da wane ne. To shi ya ce da duk abin da za ka yi don gidan karanka da lahiran nan ya tabbata, shi ne za ka tabbatar. Don gidan gold nan anytime za ka iya bare shi. Na lahiran nan an shiga lahira har abada ba za a bar abin da ake ciki ba. Da za mu dace.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. Allah ya ce ka bar su har ma sai alkawarin ma yu'aduna, ka bari sai alkawarin da muka shirya musu. Wato wani aya tana ce Allah yana cewa sai ya kwanan su ba ai shekaru da yawa. Sai Allah ya ce amma ka bari abinda muka yi musu alkawari za su mutu, imman azaba ko wani bala'i ya zo a ko su haɗu a wajen yaƙi a kama su ko a kakkashe su, a kama waɗansu su, imman azaba imman sa'ada, ko kuma lokacin kwanan su ya ƙare, lokacin mutuwar su ne kawai, lokacin la sa'atu na sa'atan wala lokacin mutuwar su. Amma ka bar su, ai ka bari kar ma ka matsa, ka bar su ce abin da suke yi. Dama biyu ne, ko Allah ya bari lokacin wani masifa in aka zo ya gani a kashe su, ko kuma in masa lokacin mutuwar su ne, fa sai ana mana manuwar sharrun makan, lokacin ne za su san cewa wane ne. Ba can suna cewa, can suna jin makaman ko kai makaman, a can aya suna cewa za mu je mu duba wane, ka duba mu ido rayuwar malam. Ko a nan ma ka duba malam, ka gan mu yanzu ga mu nan da yadda muke da gidajen mu da abubuwan, sai Allah ya ce sai an manuwar sharrun makana. Ai wannan lokacin da suka mutu, don daga ka mutu lokacin kai kan naka ta kare, ya ce daga nan za su duba mana sharrun makana, hal yanzu ne za su gane gaskiya, wane ne yake wajen sharri, wane ne kuma a kan jundar wanda yake da rauni, raunin masu taimakawa. Na'am.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
ويزيد الله الذين ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. To shi waɗanda suke da imani Allah zai ƙara musu. Kamar wata aya ce da wa yazidullahu allazina atadaw huda, Allah zai ƙara masu shiriya ko da suka gani, kai wannan ayan Allah ne, kai Allah kenan da ikonsa. Su kuma can kaga mutumin nan gashi nan dai yana kin Allah, amma kaga abin da Allah ya mishi, kaji wannan ana cewa to Allah shi ya san sirri, amma wannan duk ayoyin Allah ne. To shi komai mai imani komai ya gani yana ƙara masa adadin guda ne. Abin da zai zan imanin hum yastabshiruna a wata aya, waɗansu su komai abin yana ƙara musu imani ne, suna kushara, suna jin daɗi. Su duk abin da suka gani Allah ne, ba haka Allah ya so. To Allah ya ce duk da zai da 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 huda, Allah zai ƙara, wato masu imani za su ƙara imani. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawabun wa khairun maradda. To kaji dai nan a can an ce al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawabun wa khairun. To kaji dai baqiyatu salihatu, duk wannan rigimar da ake, duk wannan abubuwan da ake da su, in ma meye kai ko ku ne kai kai din da kake da duniyar da duk abin da kake da shi, shi makiyin Allah, to duka babu abin da ya kai mana alheri irin baqiyatu salihat. Baqiyatu salihat ita ce subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wanda manzala sallallahu alaihi shine muke 33, subhanallahi bayan sallah da ake bayan sallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wurin kace la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Haka ne, shi dai zikirin Allah dai baqiyatu salihat, abubuwa masu kyau, abinda za ka bar su su amfane ka. Yanzu wayancan da duk abin da suke gadara da Allah ya ce zai bar musu su riƙe duniyar su kama abubuwan nasu gaba ɗaya, ai duk shirme ne, ba za cikin baqiyatu salihat. Ai cikin baqiyatu salihat suna kamar cikin su har akwai irin su sadaka jariya ɗin nan, wanda mutum zai yi wani abu saboda Allah wanda zai bari ko bayan ransa abin zai zama yana aiki. Barin ‘ya'ya masu albarka wanda za su iya maka, za su yi maka addu'a. Shi kuma wannan yana faruwa ne tun farko. Kai ka yi ƙoƙari, yaranka yi ƙoƙari ka sa musu addini tun farko, in dai kana son kamar baki ya sa mutanen kirki cikin ‘ya'yanka. Annabi sallallahu alaihi yana cewa komai zai yanke in mutum ya mutu sai abin da mutum ya bari. A cikin su akwai ɗa mai albarka, za ka bari irin su rijiyoyi ko wani gini na makaranta ko abubuwa na addini wanda su ana nan continuously ana yi kullum, to su wannan automatic kullum ladan yana bai yanke ba. Saboda haka baqiyatu salihat khairu inda rabbika, ai baqiyatu salihat khairu sawaban, wato ya fi lada, shine lada wanda zai tabbata, wa khairu maradan, kuma shine duk wani abin da kake tunani na bukatunka, komai da alheri in dai kake baqiyatu salihat zai dawo maka cikin alheri. To a to wancan kwanan baya mun ba da sallan da shi ya saba yi na baqiyatu salihat nan ba salatu tasbih, kar mutum ya riƙa yin wasu subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar da ake yi nan, kar a yi wasa da shi. Saboda ai kamar yadda hadisin ya faɗa, a shi kuma manzon sallallahu alaihi wasallam da ya samu manzon sallallahu alaihi wasallam cewa masa ya rasulullahi ina ya same cikin ya ce me faru? Ya ce wallahi na tuna irin abubuwan da muka yi da ne na zamanin kafirci. Ai shi daga kashi da musulunci duk abin da kai a riga an goge shi, ko duniyar kai za ka tafi da musulunta, automatic kana mutuwa a hanya ba kai shikenan ba sallan ba komai, shikenan ma za ka tafi aljanna. Saboda haka irin wannan sallan wanda muka faɗa, za ka karanta Fatiha, in ka karanta sura ka yi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar so 15. Kadan ka yi ruku, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar so 10. In ka ɗago so 10. In ka sake yin sujada so 10. In ka ɗago so 10. In ka sake yin sujada, in ka ɗago a raka ta biyu sai ka ɗan tsuguna kaɗan haka dai baka miƙe ba ko baka sai ka so 10, sannan sai ka miƙe, sai ka kawo yadda ka kawo wancan. Amma yanzu na raka ta biyu za ka zauna kai tahiya. To inda rana ne za ka yi tahiya sai ka miƙe ka kawo su yadda ka kawo wancan. Inda daddare ne sai ka yi raka biyu, sai ka yi sallama, sai ka sake yi irin su. Yace ya babana, ya bafana, wannan irin sallah in ka yi ta dukkan zunubanka Allah ya fi maka. Wato jama'a, in aka ce, in an ce Allah aka ce ya kiya, to kar ka kawo shakka. Duk abin da aka ce maka Allah zai kace haka ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ai baka isa ba ka yi wani laifi in ba shirka ba, wai har ma ka riƙa tunanin Allah ba zai yafe maka ba. Kai, a kai waye a ina? Ai shirka kawai, shirka kuma ka da Allah da wani, saboda haka Allah ba baka yarda da shi ba. Amma babu wani an ba da ka mai tunanin ma wani za ka yi wani abu Allah ba zai yaye maka, shi kansa babban zunubi ne. Yace to wanda ya yi irin wannan sallah da zunubin da kai har da wanda za ka yi Allah ya maka gafara. Saboda haka ya ce in ka samu kullum, in ka samu a sati, in ka samu a wata, in ka samu a shekara, ta kai babana, in ka samu a cikin rayuwa ko so ɗaya kai, in Allah ya karɓa shi kenan. To da kar ka yi wasa duk abin da aka ji cewa in an yi Allah zai ba da lada, to kar ka yi wasa da abu. Eh, ka tara shi, ai ka tara maka, ai shi da ma lahira ne za a kai shi. Ko da wasan da aka ce an yi kaza, kai sauri da yi. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa sallallahu alaihi yake cewa kafifatani, ya ce kalma ne wato a cikin baki, wato ga su sauƙi, ya ce amma a cikin mizani a suna da nauyi. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. In manzo sallallahu yana cewa man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir fil yawmi faka duk wanda yi wannan a rana in yayi kafa 100, annabi ya ce babu wanda ya kai shi lada sai wanda ya yi wannan.
A wani ɓangaren kake la ilaha illallah, ko ma baka gama wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Yi ƙoƙari ba Allah, duk wani zikirin Allah, duk wani ambaton Allah, ko kai kake ita su maka ita tara su. Yanda kake wannan faɗi tashi, faɗi tashi wa wannan jiki, duk rigimar da muke a wannan rayuwa na wannan jiki, duk abincin da muna gina wannan jikin ne. Shi kuma wannan jikin daga ran da aka ɗauke rai ya gama aiki. Ainihin jikin cikin ruhi shi ne shi kuma da ibada, shi kuma a lahira ne zai tashi. Kar ka bar shi ya zama talaka a lahira. Ka ga dai a duniya yadda masu kuɗi suke jin daɗi da su da iyalansu da kowa da kowa. To in kai ƙoƙari kan a lahira ma ka zama ko kana kallon mutane ku zo, a yi ƙoƙari. Shi yake cewa in sun fi ka a duniya, yi ƙoƙari ka fi su a lahira. Yace in sun fi mu a komai, mu yi ƙoƙari mu wuce wajen son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yi ƙoƙari duk abin da zai tara maka lahiran nan, lahiran nan gaskiya ne. Kan da jiya da aka faɗa da yake cewa daga rayuwarmu nan da za mu yi na lahira da na baya. To yanzu abin da ake ana ba mu labarin lahira ne, abin da zai zo ya faru da mu ne zai faru. To saboda aka yi ƙoƙari, kamar shi yana cewa tafiya ne za ka yi, in za ka tafi a fara neman passport. Ya ce me passport? Ya ce kalmar shahada. Ya ce yi ƙoƙari a cikin kayanka idan babu abin da ake nema wanda za a kama kai, ce shine kai istighfari. Ya ce yi ƙoƙari kai contact, kai ƙoƙari ka samu wane ne za ka same shi mai masauki a can. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son ya zama kusa da gidan lahira ya yi mini salati. To ga an hada maka, an maka fasuwar la ilaha illallah, an cire zunubi da istighfari, an maka mai masauki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai kuma la ilaha illallah. Saboda haka duk wanda yake gaya maka wannan alheri, to shine yake jawo maka alheri, shine yake baka abin da zai zama alheri a gare ka. Kamar yadda shehi yake faɗa cewa in ka zo duniya kana da abokai da uku, yake cewa akwai kuɗi, akwai aboki, akwai da abokin yan uwa, duka da abokai da yan uwa, sai kuma hali wanda kake da shi. Dama in ka zo, in kai ƙoƙari kace neman kuɗi, neman duniya zai hana kai abubuwan Allah, zai hana ba kuma gaskiya ne. Ba wai akwai mutane rijal wanda kana ganin su kaman haka haka din, amma ko ba sa wasa. Wata ran na je irin mutane mu na Abuja ɗin nan, na shiga ofishin wani, sai yake ce min, ai malami, duk kusan ba a yin wata 2, ba a yin wata 2 ban yi salatin annabi miliyan 2 ba. Dan boko ne kuma a ofis yake, amma ya ce maka haka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam ne ka ba rana in ka ga dora ko wanda zai iya 100,000. To haka kwana 10 ya hada miliyan 1 kenan. To kana wato ana gaya maka akwai wa'annan nan kana kallon su haka, amma na Allah ne, kusa da Allah su. Rijal la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah, su ne rijal wa'anda wato wannan rikicin la tulhihim tijaratun, kasuwanci ko wani ke da abubuwan rayuwarsu da na kasuwa da mu'amalolinsu ba su sauke su daga fadan Allah ba. To dukan mu haka ne, kai dai ka yi abin da ake na duniya, duk abin da ake nema na halal shi ka nema, amma ya zama zuciyarka ko a cikin zuciya kana salati ko kana istighfari, kana je wani abu. Saboda haka baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun maradda.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. Wannan an ce wani daga cikin sahabbai da wani daga cikin irin kafiran Makka ɗin nan. Shi wannan sahabi yana yin irin su sarkoki, har da a wani kaulin ma an ce ya masa abun faɗa ɗin nan bashi ne ko menene yake kera, ɗan kere-kere ne ya kera wani kafiri cikin makiya. To sai ya zo kullum, sai wa ne ko mai sunan shi, sai ya zama kullum yana zuwa shi wannan bawan Allah, wannan malami din, a in ya zo to ka bani kuɗi na mana, sai ya ce masa a'a gaskiya. Sai ya zama kamar yana yaudaran shi.
Yace ya dai kice dai ka kafirce in kana son ba kuɗi dai kafirce da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace a'a, ai ni ba zan kafirce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba har sai ka mutu, har sai mun haɗu ka mutu, Allah ya tashe mu ranar tashin kiyama. Yace a kai ma har ka kai har yanzu kana imani da wannan tashin kiyaman ne? To ai in a kiyaman ma mu da da yanda malam wa waladan, ai in kiyaman ma ai kai ne yanda kake talaka a duniya haka za ka tashi dan lahira talaka, amma mu ranar lahira din haka za mu tashi da ƴaƴan da dukiya din, kamar na wancan surar khairu min ma muqalaban na cikin suratul Kahfi. Shi kafirai cewa suke to ai talauci a jikin su yake, ko ina mutum ya tashi da mun talauci ko arziki a jikin mutum yake. In kai talauci a nan, a lahiran ma can za ka yi talauci a maganar su. In kai arziki a can, to ai haka ya laɓota yadda malam wa waladan, ai ni haka ne, haka ne kaza su bari in mun je lahira din aka tashe mu, ai za su so da ƴaƴa da kuɗi da ƴaƴa, ba an ce ma a can akwai su zinari su gold ba, ba kai muka je lahirar ne sai da biya ka da uta yadda malam wa waladan.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟
Attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahadan. Sai Ubangiji ce attala al-ghaib, shi wannan mutumin da yake magana kai ya je lahirar ne ga an nuna masa gaibin lahirar da gaske, ya ga wannan abun ana cewa akwai wannan kuɗin, akwai zagar zai da kuɗin.
كلا.
Inda rahmani hada, ko kuma sun yi wani alkawari da Allah, Allah ya ce masa in mun je lahira zan bashi.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Yace kalla sanaktubu lahu, sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Ai ka bar shi kawai, ba komai. Ai abin nan ma da yake faɗa yanzu, da yake wannan rainin da wannan maganganu na cewa wai kaza kaza irin su din a lahira za a yi kaza, Allah ce za mu rubuta, kuma wannan za mu rubuta, kuma za mu ƙara masa azaba kan azaban da muka yi bayan azaban kafirci da yi. To wa'annan maganganun da ya yi na raini da saura na wannan karere ne, Allah ya za mu sake ninka masa azaba, wanda muddula wa min azabin madda.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Wani ya ce ma ya qulu wa yatina farda. Yace to sannan ai mu za mu gadar masa, za mu gaje wannan ƴaƴan nashi da duk abin da yake da shi a duniya din, duk abin da yake da shi a duniya din. To gashi wanda riso ma wa ya'tina farda, zai zo kaf shi kadai, ba ƴaƴan, ba ƴan rakiyar, ba komai da kuma duk abin da yake gadara din. Allah ya ce zai zo farda, shi kadai zai zo gaban, babu wannan abu, ƙarya yake, ba abin da zai zo da shi.
واتخذوا من دون الله آلهة.
Isa.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Wattakazu min dunillahi alihatan liyakuna lahum izza. Ubangiji ya ce su wayannan kafiran masu bauta wa dodanni da masu bauta wa mala'iku da masu bauta wa su Uzairu, su Annabi Isa, wai ai su a wajen su wattakazu da alihatan, wai ai sun ɗauke su ne saboda su samu girma, wato ya zama su don girma, girman lahira din, wato don su samu wannan girma, shi yasa suka ɗauki waɗansu alloli, suka ma yuqarribuna ila Allah zulfa, ma na abudu illa liyuqarribuna ila Allah. Ai ba komai muke, muna bauta musu ne saboda su kusantar da mu zuwa ga Allah. To sai suke cewa su sun yi, amma kuma ina, walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina. Ai girma kan na Allah ne, walillahi izzatu. Da farko girma girman Allah ne, duk wani girma ba girman Allah ba. Duk abin da mutum zai nema na wani girma ko na wani abu in ba wajen Allah ba, babu. Walillahi izzatu, girman Allah, wa lirasulihi, sai annabawansa kuma, wal mu'minina, da mu'minai. Saboda haka wannan kawai suna yi ne, zaton su ne haka, su yi tsammanin haka cewa wai su a wajen su suna wani wanda ba haka ba ne.
كلا سيكفرون بعبادتهم. كلا سيكفرون بعبادتهم.
ويكونون عليهم ضدا.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم عزا.
سيكونون
ويكونون عليهم ضدا.
Kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim ضدا. Kalla, Ubangiji ce ba haka ba ne ai, ba su ma suna gayawa, suna cewa wayannan muna bauta wa Uzairu, Annabi Isa da sauransu ba. Allah ya ce ina, sayakfuruna bi ibadati, ai wannan rana su wayanda ake bautawa din za su ce la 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 la. Aya tana cewa ya Isa anta qulta lin nasi wa ummi ilahi min dunillahi qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kunta qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudu Allaha rabbi wa rabbakum. Annabi Isa, Allah ya tambaye shi, kai ne kake musu da kai da mahaifiyarka ko alloli ne? Qala subhanaka, na Allah ina da bai wa mai haka, su dai suke faɗa, amma Allah ka sani, in mun faɗa ba ka sani, kai ka san zuciyoyi, ka san abin da muka faɗa. Ba abin da muka ce musu illa ma amartani bi an ubudullaha rabbi wa rabbukum. Ba abin da muka ce musu illa bauta wa Allah Ubangiji na ubangijin, wanda ya yi sama da ƙasa, wanda ya yi komai da komai, wanda bayi da ɗa, bayi da mata, bayi da wani mai taimaka mishi. An ubudullaha rabbi wa rabbukum. To sai wannan ranar sai su mutane ta musu ai ranar za su zama kishiyoyi ne, sai to sam na muka tsakanin su sai su dukkan suna kishi tsakanin, wata abin ya zo kishi, wato ba wato abin da suke fitar da Allah muka ba mu kuma mun muka ce musu su bauta mana ba, wannan su suke yin abun su, wato ba su yi su komai a da'ira ba, su ma gudu suke yi ne, suke gudu wajen Allah, suna nisan da kansu da su cewa su ba su suka ce musu bauta musu.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Alam tara anna arsalna shayatin ala kafirin ta'usuhum azza. Ubangiji ya ce alam tara, ba gani, anna Allah, alam tara anna Allah
أنا أرسلنا
anna arsalna shayatin ala kafirin, baka gani ai wayannan shaytanin mu muke tura su wajen kafira, suna aiki za su, suna azzaza su akan saƙon Allah.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Suna mu muke wannan shaitan mu muke tura musu su yayi, suke ingiza su, suke sa su wajen saƙon Allah, su yi wannan, su yi wannan. Shaitanu da usu kansa suna tura su wato akan aikin banza, akan cewa su yi ta zuga su, su nuna musu abin da bai da kyau shine mai kyau, abin da yake da kyau shine mai kyau. Shine ake cewa in kwanan mutum ya ƙare, wanda shi mutumin kirki ne, to sai mala'ikan ya nema a wajen Allah ta to ga wani dai, wato mala'ikan mu da yake rubuta mana aikin alheri duk yana tare da mu. Wurin mutuwa ta zo, ya tabbata an gama ibada da komai, yanzu ka mutuwa ta saura, sai ya nemi izini a wajen Allah, zan je wajen bawa na wani, zan je in masa bankwana. Sai ya zo ya same ka, ya ce Allahu akbar, Allah ya saka maka da alheri, tun da Allah ya haɗa da kai baka taɓa kai ni inda ake aikin banza ba. Kullum kana taimaka mini, ni ma ina taimaka, kana taimaka mini, ni ma ina taimakawa, kuna taimaka mini, kana yin azzikiri, mu ma kana taimaka mana wajen irin wannan zikiri din. Wato kare wanda Allah ya ɗaga da shi, in mun kana da sa'a, Allah sai ya haɗa ka da wanda duk abin da za ka shi yake ingiza ka wajen alheri. Su wayannan Allah yana ingiza su, dama haka Allah ya jarrabe su. Fa za ta ajar alaihi, Allah ne kar ba ka damu, ka bar su sha daɗin su, sha lokacin su, ci da abin da suke nuna kallon su.
Da sun kafirce wa Allah, sun ce Allah, Annabi Isa dan Allah ne, a'a, suna ce wannan Uzairu shi ma dan Allah ne, ita matar, ita Maryam matar Allah ne. Irin wannan maganganu suna yi. Allah ya ce muna kallon su, ka bar su. Ta ba ta jar alai ya Rasulullah, kar kai kana yi wani gaggawa, a jira su kamar da ya faɗa wancan aya, imma sa'ata imma azabu imma sa'ata. Dole dai ka jira lokacin, inna ma na'uddu lahum addan. Muce mun shirya musu kamun, wato muna shirya su ne, muna shirya musu kamun da za mu yi, wato muna jira su zo, akwai kamun da muka shirya.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Yace ranar da muke shiri shine wannan rana, ranar da nahshurul muttaqina, wato masu imani, muminai masu tsoron Allah, za su zo wajen Allah wafd, wato za su tawo wajen Allah suna jin daɗi. Wato kamar shi wannan mala'ika da ya zo yana maka ban kwana ɗin, yana gaggaya maka cewa to gashi dai yanzu kan za ka samu wata rana za ka tafi, yau za a bar duniya, amma za ka samu alheri. Ya yi ta gaya maka maganganu masu daɗi, kamar yadda shi yake faɗa na wancan karatun cewa ɗaya, in ka dogara da duniya, ka ƙi bautar Allah, ka zauna kai gida za ka gidaje kawai ya dame ka, abubuwan duniya kaɗai suka dame ka, baka yawan salati da istighfar da godiya wa Allah, yadda kowane time lokacin Allah ya zo ɗaukar kwanan ka babu tashin hankali. Yace sai yan uwanka da abokanka, a cikin su za a samu abokanka na kusa da kai, wani ma mai kuɗi ne, daga an ce baka da lafiya sai ya kama hanya ya tafi asibiti, ya je, Allahu akbar, me yasa ne Allah? Sai ya ce wa likita, likita, ka duba duk abin da za ka yi dan Allah, ko nawa ake nema, in dai kuɗi ne, dan Allah ya ƙoƙari a yi masa aiki yanzu, in dai buƙatar bai samu lafiya. To da bai sai ya ce irin wayannan mutanen, shi wancan kuɗi da ba san ka ba, ka bari ka yi ta saba wa Allah saboda neman kuɗi, kana ta nema waɗansu ya ba kuɗi, ba kan kake nema ba. Kai ka je ka gama hana kuɗi, a cikin baka san kwanan ka ya kare ba, amma kana nema wa waɗansu kuɗi, Allah ya kai za ka nema musu, amma kana tunani kullum, kana istighfari, kana salati, kana la ilaha illallah, kana sadaka. To ka da ko za ka tara wa na bayan da kuɗi, baka dai asara ba, ka rama. Amma kawai kai kace duniya kawai ba da ai duniyar ne ita ce abinci, ba ka gani da za ka zo da ogan ka ko wani shugaban ka ya ta saka kana saba wa Allah, yi masa abubuwan da ba su da kyau. Kai kenan saboda yana baka kuɗi, nemo masa mata, subhanallah. Kai kenan saboda yana baka kuɗi, ya siyo su da bai da kyau ya baka ka siyo masa. Kai kuma kana jin daɗi saboda yana baka kuɗi, ana sabo da kai. Allah ya ce na to duk wani abu irin wannan abun da baya da kyau, a'a, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba biyayya ga mutum wanda bai sabon Allah. Duk abin da mutum zai yi, in dai ka san sabon Allah ne, yi ƙoƙari saboda Allah. Ka je karatu mu na jiya, duk abin da ka hakura saboda Allah ka bari, Allah zai baka shi. To kar ka yadda wani ogan ka ya sa ka a gaba, ya yi ya mai da kai yaro ko ya mai da kai wani dan kawali shi ko abubuwan bayan shi can yana jira ranar lahira. Kai za ka sha wahala, shi ma ya sha wahala, amma kai za ka fi shan wahala saboda kai ne mai hanyar kawowa. To kar ka yadda a yi amfani da kai. To sai shi ya ce na ƙarshen shi ne aiki, shi ne yanzu muke magana shi kenan. Shi aiki mai kyau shi zai zama abokinka. Shi wancan abokin ɗan uwan naka da ya ce zai biya duka kuɗi, wataƙila ma ya biya kuɗin, an yi tiyata ɗin, duka kuɗin an karɓa, an yi tiyata, an gama komai, har zuwa ce ai alhamdulillah, ai an ɗan fara shan iska. An jima kawai sai a ce maka ai Allah ya karɓi ransa, ya mutu, ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya zo daga ya ga sai ba ta to a ina za a saka shi, makabarta za a kai shi ba ko kaji ba, abokin naka da kuke ta zama ya hana ka ibadan Allah, ya yaudare ka, ya hana ka makaranta, ya hana ka karatun addini, ya hana ka yawan salati. To kai shi bai wanda ya zo kawai abin da yake cewa shine ma zai fara cewa da rami za a kai ka. Ni amfanin abokantakan kenan, na ba abokantakan Allah da Annabi ba ne. Shi to kaga sai za a kai ka rami, in an yi sa ya dan sa kafarsa, ya dan yi ma addu'a, ya cire ko ya sa kafar shi dai ya ga tsawon rami. To kaga abokantaka ba ta yi amfani ba in dai abokantaka ta banza ne. Amma akwai abokantaka ta kirki. Adakillahu yawma idin ba'dhum bi ba'dhin aduwwan illa al-muttaqin. Allah ya ce ranar lahira ai abokantaka albadu nan ba ta faɗa ake tsakanin abokai, sai dai wanda suka haɗu saboda Allah. Irin haɗuwar mun nan mun haɗu ne saboda Allah, to saboda la ilaha illallah. To saboda kar a yi wasa Kan a biye wa duniya da yaudara. Ba haka ka za ka samu duniya mai daɗi da magana da muku kai komai. Kun man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Kai abubuwa ka sai motar da mai kyau ne, amma dai kana yawan wata kila in ka shiga mota ma tilawa Qur'ani kake yi. Aka dai su shehin an shiga mota tilawa Qur'ani ake yi. Halifa ma da ya sha karabi, Allah ya fita shi. Shi ya mota tilawa, in ya shiga jirgin sama ba ko jirgin saman sa ne, in ya shiga jirgin sama ba tilawa Qur'ani yake yi. To irin wa'annan aka ga ba ya asara ba. Eh mana, rayuwa mai kyau kenan. Alqur'ani ba a wasa. Kun ga cikin ko ka shiga kana salatul fati, ka shiga motar ka ba kana dagawa ba ko kana girman kai, a'a, a wannan musulmar kana da lafiyar ka lau, kana istighfarin ka da salatin ka, amma kuma Allah ai bai hana wannan ka saka riguna masu kyau, ka shiga motoci ka kai abin da kake so, amma dai kana istighfarin Allah, kana yin yadda Allah yake. Allah bai hana wannan ba. Ai an yi Zulkarnaini, an yi Annabi Dawuda, an yi Annabi Sulaiman, ai sarakuna ne masu arziki, an yi su Abubakar ne, su Umar, su da Abubakar da Usman, ai ka ga su duka duk da wataran saboda addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya fita gari haka, yana irin shan iska, har aka fita haka a ga yadda al'umma su, sai ya ga wani gida mai kyau, sai ce, "Wannan gidan waye gina shi?" Sai a gaya mai sunan wani sahabi. Ya ce, "Ah, okay." Sai ya wuce ya fita. Sahabin nan in ya zo da manzo Allah, sai ya ƙara haifar masa da fuska. Ya ga an daina karɓarsa, ba a masa dariya irin yadda ake an ga ba wani bisa ga fita ya zo sai ya wuce. Sai ya fara tambayar jama'a, Allah ko wanda yake labari ko yawo mai gida laifi ne? A wani laifi. Sai wani to amma kuma wata ran muna an fita ko aka ga wani gini da kake yi, aka ce wannan gidan ka ne. Sai ce, "Ah, don wannan kawai." Sai je ya rusa gidan. Annabi yana zuwa da ya zo wucewa, sai aka ina gidan nan saka ai kaje, sai ya murmushi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so so ne a tsayawa addini. Yanzu lokacin da ya ce, a ai haka muke so, irin wannan gidaje muke so a riƙa ginawa, in bakin mu sun zo sarakuna mu riƙa saukar su, sai shi ke dan mutane su shiga menene gasan gidaje, sai su bar karatu su je neman addini. Amma da aka rushe din kuma ba wajen ya ga sai aka yi murmushi. Wata ran sai da Umaru ya je ya ga irin rigunan nan, shi ma sai aka kawo riga mai kyau, sai ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ba annabi, annabi ya ce, a wannan irin wannan kaya ai sai mara rabo a lahira zai saka irin wannan riga. Shi kenan ana da ana nan, sai wata ran aka yi ganima, sai aka samu irin wannan riga a ciki. A cikin rabin da za a ba Umaru har da wannan rigar, annabi ya sa aka kai masa. Kai ko riga da sauri ya dace, ya Rasulullahi, wannan ba riga ne ce baka ta aboki wani baka tura mishi. Lokacin wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya karantar da mu ne mu tsaya dai akan karatu, wannan ai duk mai sauƙi ne. Ai duniya kan Allah zai buɗe ta ba dan ana tsoro, ai duniya za ta buɗe muku ne ba dan kuma ci Allah ba ma. Lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya karantar da mu, da ya karɓi rigar sai a gobe kuma ya ga wanda sai a siya wa Abubakar, jibi sai ya siya wa kanshi. To an zama ana ci ana gasar riguna kenan, ba za a tsaya a damu da addini ba, amma kuma addini bai hana ba. To duk wannan ana nuna mana ne abun addini babu abun da ya kai shi ba, ba hana ka neman duniyar ka ba. Wala tansa nasibaka min suka ma asara Allah ilayka wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ba kar ka yi wa da mun kullum suna mana wa'azi suna ce a ba wai mun ce maka wai ka bar ne, a ka nemi abin da zaka nema cikin halal, kai ko maka duk abin da ake yi, amma da abin da ake so ka tuna Allah, ka riƙa sallah akan lokaci, duk abin da ka sani ana yi dan abin da ka tsaya ne, ka zama dai mutumin kirki. Kai komai ai ba an fi son ba a ga musulmin mai ƙarfi, mai shiga mai kyau, abin na ci wannan ci ai da ashe musulunci ba baya hana irin wannan abubuwan, amma ba shi ba ne, ba shi ba ne. Shi wannan aiki da kyau, to shi ne zai bi ka har cikin kabari. Shi dai wannan abokin naka na uku shi ne zai fito, Shine daman ba a yin zikiri ba, to amma ga shi da aka zo za a mutu, mala'ika ya zo, na gode, kun gode, ai ka kun ji daɗi, alhamdulillah, zaka je ka samu alheri. Shi kuma wanda ya aiki banza, wanda shi kuma bai imani da Allah bai yi abubuwansa, shi kuma mala'ikarsa shi ma zai zo ya same shi. Don shi wancan daga kabari ma in ya zo shiga zai yi alheri na wannan ayyuka sun da kafin sai na gaba. Shi kuma wannan bakin Allah da kake kashe ma tun a lokacin kabari zai fara kan irin wannan fitina. Allah ya kiyaye mu. To shine a tsaya akan wannan aiki.
ونحشر المتقين.
Wa nashiru muttaqina.
يوم نحشر
Yawma nahshuru yana yawma nahshuru ila rahmani wafda. To ka gani, za a zo ne wafda, zai zo da daraja masu tsoron Allah, waɗansu za su dawo cikin dabbobi, abubuwan hawa. Yana cewa shi ne ake cewa irin za a yi menene abin da ake yankawa da sallan nan, layya da irin su da yadda dai kake so, za su tawo gaban Allah cikin murmushi, cikin dajirakin. Saboda shi dan adam an ce wani tun da ya taso shi a sama sama yake, bayan da shi za ku yi shi yana sama, ya zo duniya in sai ya tafiya yana hawa sama dabbobi, in ya mutu ba aka tana ɗora shi na kan abin nan ɗaga shi sama. Saboda haka ranar lahiran ma akan wannan abubuwan duk da yake so da shi zai tafi gaban Allah. Shi yasa wani lokaci waɗansu wani yayi in ana ba su labarin lahira sai hankalin su ya fita daga duniyar, ba mai kai sama ba, lahiran kawai ta so yanzu irin wannan daki inda za a je ga Allah, ga annabawa, ga bayin Allah, ka gane kenan. Saboda jin daɗin abu hankalin su har ya ɗauke.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
To amma wasu su mujrimina ila jahannama, su kafirai mujrimai, haka nan ce mujrimai hadda musulmi, hadda wayanda suka yi imani amma suke ayyuka marasa kyau, suka yi da duniya ta yaudare su. Allah ya ba su ni'ima, ba su yi aikin da ni'iman da Allah ya ba su ba. Allah ya kawo su taimakon su a sanu da abin da ma duk ba su suka ji da ka kawai da su zo da darajar su a sama, amma mujrimi da mulkar za a gaggara da su zuwa jahannama, suna tafiya da fiskokin su da suna nan za su tambaye za a tashi ranar lokacin za a tashi ne a tsirara, sai wanda Allah ya sa wa libas a sa musu libas. Sannan wanda za su je cikin inuwar nan ta arshi, wanda wa inuwar nan na mutum bakwai da kuka faɗa, Imamul Adil da sarki adali, shugaba wanda yake adalci cikin al'ummar si, wa shafin da shafi ibadat rabbihi, da saurayin da ya tashi cikin bautar Allah, wa rajulun wanda mutumin da ya ji tsoron Allah ya fashi da kuka, fa fadar ainahu zakallahu rajiya fa fadar ainahu, wa rajulani da amma fillahi, mutane da sun zo ala rajulun in atu imra'atun zatu masabi fa qala inni akhafu Allah, da mutumin da mace makociyar daraja ta nemi lalata da shi ce yana tsoron Allah. To irin wa'annan bakwai din ranar lahira akwai wata inuwar da ana cikin wannan tashin hankali, ka ga wanda suna tafiya cikin daraja, amma kafirai da bakin Allah, wallahi Allah ya ce ga su nan lafiya wannan magogar sana ta gangara da su cikin suna gudu da kafafuwansu, amma za su masu imani Allah sa da mu akan abun hawa, sai abun da ka zaɓa kai za ka tafi aljanna, za ka tafi gaban Allah ne, saboda daraja ka tsaya wa fa abudu wasabir ibadati. Ka zo duniya ka ga abubuwa ga suna kana son su, amma saboda Allah ya ce ba kyau ka bari. In ko mai ne ya kuma ka gaishe nan an ce baya da kyau, yana nan Allah ya aljanna yana kiran ka mai daɗi. Ko mai ne in giya ce akwai halatta na zuwa can, in maza ne na duk dai, in mata ne ga sunan aljanna ba iyaka. To wannan haƙuri da kai zaka tafi muka samu daraja a lahira. Su kuma wayannan duk da inda suka ji gashi abu ya zo musu, abu ya zo musu tashi da kafa ana kora su cikin wutar jahannama. Allah ke.
لا يملكون الشفاعة عنده إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.
La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahadan. La yamlikuna shafa'ata, to kaji fa ba za su samu wato shafa'a, wato ceto irin wannan ranar za a yi ceto su. La yamlikuna shafa'a, ai wannan ranar ba wanda ma zai samu shafa'a sai wa'inda Allah, illa man azza lahu Rahman wa qala sawaban. Sannan a nan ne kissar ake cewa ranar lahira bayan an yi hisabi Aka samu wani bawan Allah, shi an gama masa komai, saura lada ɗaya kawai yake nema ya shiga aljanna. Sai Allah ya to ka shiga cikin al'umma irin wannan rana ne, to ba ku sani ba za ka samu wanda zai taimake ka. Ka shiga cikin al'umma ka duba ko za a samu wani. Duk wanda a ba wala kai ba gara ma kai naka ba, an gama an yi maka hisabi ka gani, sauran mu yanzu ya zai shiga wannan harka. Yana yi, yana yi, ce zai samu wani bawan Allah, sai ce ai ni kan gaba ɗaya da ladan guda ɗaya nake da shi, gaba ɗaya su ne, amma mai yankun gobe babu, na ba ka wannan ladan, ka je ka cikita, kai ka tafi aljanna. Da ya je ya karɓa, ya kai jefa Allah ya ka ba da labarin yadda ya samu. Sai Allah ya ce an bashi ceci mutum ɗaya, shi kuma an bashi shi zai shiga aljanna, amma ya nemo mutum ɗaya a cece su tare. Sai ya je wajen wancan bawan Allah da ya bashi lada ɗan, ya ɗauko shi, suka shiga aljanna. Ya za ki mutum ya yawaita mutanen alheri. La yamlikuna shafa'ata illa Allah ya ce wannan ranar ba wanda zai samu ceto illa man taka inda rahmani adam me adin da ke tsakanin mu. To amma ba duk wannan ceto da kake ji ake faɗa ba za a yi ba illa man taka inda rahmani ahadan, sai wanda yake da alƙawarin la ilaha illallah. Duk aikinka, duk abin ladanka in ma akwai kenan, ko mai za ka yi in dai babu la ilaha illallah to an gama, ba aiki. Kamar yadda yake shi yake faɗa a karatu kullum, ce ga ɗan adam yana tafiya ɗin nan haka, in ka kai shi yana tafiya da siffa ce ta arkanin Islam, ta musulunci, ko ya ƙi ko ya so. Yace kaga kai ɗin nan shine matsayin kalmar shahada, ko kafiri ko musulmi dole zaka yi ta hu hu hu, yana kiran sunan Allah, wato yana numfashin nan to yana cewa hu hu hu, ko kafiri ko musulmi dole sa. Wa in min shay'in ne ne ita ta nan inda yake cewa la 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 tafqahuna tasbihahu wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Allah ya ce komai, ba abin da bai Allah tasbih, sai dai ku ne ba ka fahimtar yadda ake yin tasbih. To in ga dan adam ko kafiri ne ko wane ne yana kan nan ne yana ku ku ku, to kan nan yana matsayin tauhidi. Duk abin da na ce da shi komai na ce an cire kai, kaga ba mutum ko. To duk aikin ka in dai babu tauhidi to kawai babu. Sai ya ce to na biyu sai zuciya. Zuciya ita kuma tana matsayin sallah, in ta yi kyau ta yi kyau. To ita kuma shi ma ko kafiri ne ko musulmi ne, kullum tana buga ahad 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 ahad. Zuciyar da zaka tana ta wannan ahad ahad ahad, kowaye in tana buga wannan ahad ahad take kira. Yace in ka wuce sai cikinsa, ya ce cikin ɗan adam shi kuma yana nan kamar zakka ne. In ya ci ya ga mutum duk ko ina ya makale, ko ina ana ciki, saboda wani ciki bai ci ba, amma yana ƙoshi sai ga duk ciki sun tashi. To shi yana matsayin zakka ne. In masu arzikin mu za su ba da zakka yanda Allah ya ce, da yawa ba za a samu talauci ba. Yace menene ya saura? Yace saura azumi. Yace azumi shi kuma yana matsayin farjinka ne. Shi farji daga kai sai Allah, kowa ya san abin da halin da farjinsa yake ciki. Wannan wajen sirri ne. Shine in kana azumi tsakaninka da Allah ne. Za ka iya shiga ɗaki ka sha ruwanka, za ka iya goge bakinka, za ka iya menene ka dake ka nuna mutane kamar kana yi. To amma Allah ne ka shi haka farce ka daga kai sai Allah. To haka ɗan adam ɗin ka kai shi dole sa ko ya ki ko ya so abubuwa suna tafiya a cikin shi. Yace sai mai sai sauran kafa da hannaye, su kuma su ne aikin haji. In mun je aikin haji kan me muke? Ba daga dawafi ba ne da jifar shedan. To kaga in ka ɗan adam kai kaga musulunci yana tafiya a cikin shi. Yace to in babu aiki, kai baya yi, zuciya wanda babu da imani, ya ce kamar a kawo buhun shinkafa ne a zazzage a zuba yashi a ciki. Ga shi yana tafiya buhun shinkafa ne, amma aka buɗa yashi ne. Saboda mai? Saboda babu imani da Allah. Amma ko ka yake koya so in min shay'in la yusabbihu bihamdi, ko ka ji ko ka dole kai wa Allah zikiri. To ya yake ta yanzu da ko La yamlikuna shafa'ata, ba su samu ceto ba Za ka kowa ne mutane ana ceto sosai, za a yi ceto ranar lahira.
La yamlikuna shafa'a.
Allah ya sa mu samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganin ceto kalmar shahada. A tafi dole sai da kalmar shahada za a yi ceto, ba yadda za a yi. Amma inda mutum ko misqala zarratin ne akwai la ilaha illallah, to ko ya shiga wuta ba zai daɗe ba, za a cire shi a cikin wuta. Ila illa man takala inda rahmani ahad, sai wanda ya ɗauki alƙawari na la ilaha illallah, to la lam takala rahmani kalla.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan laqad jitum shay'an idda. To wai subhanallah, wai cewa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan, kaji wani magana ma da suke magana da yake tada hankali. Wata mu yan adam ne kawai za mu iya sauraron irin wannan muna ji ma, amma ina sauran halittun Allah, karatu gaba zai kawo mana. Qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan, Allah ne za a ce ko yana da ɗa? Laqad jitum shay'an, lalle kun zo da babban magana. Ina Allah ai bai da ɗa, subhanallah. Allah to alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. Na'am. To Allah sarki, Allah ya masa buƙata.
Sannan cikin da suke tare da mu a nan, ɗaya bukatun su ya cewa wani ya rasu.
Allah ya ji kanta. An ce akwai direban liman ma ya rasu, Allah ya ji kanshi. To Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa annabi, Allah ya saka wa, Allah ya saka wa shehunan mu da alheri, Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayen mu. Sai bawan Allah shi ma yana neman buƙata, ya mana alheri, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya masa bukatunsa. Himma da yake na sauran taimako da yake na ba da abinci da ba da da yin sadakoki wanda yake ya daɗe yana yi, kullum yana yi. Muna roƙa masa Allah, Allah ya riƙa masa, Allah ya ƙara masa himma, Allah ya ƙara masa barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk masu taimakon mu Allah ya taimake su. Barka.
Akwai limamin ratibi na wancan masallaci na Shehu na bypass. Limamin baba nan.
Limamin baba shi ma Allah ya ji kanshi, da duk musulmai Allah ya ji kansu. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya saka wa Shehu da alheri, Allah ya saka wa Shehu mu da alheri. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayen mu, ya ji kan malaman mu da malaman malaman mu. Allah ya karɓa mana azumi, Allah ya saka muna cikin wanda za su sa'a cikin wannan wata. Ya karɓo albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fatiha.
فاتحة صلاة الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.